Rahmatullahi wa barakatuh. To muna buƙatan natsuwa kamar yadda aka san ku da shi. An shaidi matan Kurmin Mashi da natsuwa lokacin karatu, yau na rasa yadda aka yi kuma. Malam, mukan tafsirin awa 1 a nan babu yaron da ya kuka ko ɗaya. Amma dai na yafe muku tunda ina ganin ɗauki ne ya sa ku haka, afallahu amma salafa. Amma ku sani wa man ada, duk abin da ya biyo baya kuma ku kuka sani. Saboda haka nan, kamar yadda kuka sani, muna tare da ɗaya daga cikin manyan jagororinmu, manyan malamanmu, ta wani fuskan ma iyayenmu a ƙasa baki ɗaya, wato babban malaminmu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Mala ya shigo garin nan turan Alhamis, kamar yadda kuka yi ta bibiya, kuka ji yadda yake mana karatu. Ba za mu yi dogon gabatarwa a wannan karatun ba, saboda ruwa ya sanya an samu tsaiko, ba a fara karatun da wuri ba. Za mu ba malam dama ne ya karatu, domin karatunsa shi ya fi komai muhimmanci akan duk wani abu da ya haɗa mu a nan wurin. Saboda haka zan ba malam dama ne ya karatu kai tsaye, insha Allah minti 5 na ƙarshe ko wani a makamancin wannan, bayan ya kammala karatunsa, in akwai wani abu da ya kamata ni muku bayani akai, za ku ji shi insha Allah ta'ala. Don haka nan muna buƙatar natsuwa fiye da yanda wurin yake a yanzu ma. Muna buƙatar natsuwa ƙwarai da gaske. So da haka nan insha Allah muna roƙon Allah ya datar da malam ya faɗa mana dukkan abin da zai zama alkhairi a gare shi, alkhairi a gare mu. Allah ta'ala ya masa gamdakatar cikin saƙon da zai isar mana. Akan Allah, bismillah. Kan mu tara maka wahala malam. Abin da yasa wannan dai ya faru.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammaci ko muna safiya ta Asabar, wanda ya zo 19 ga watan Zulƙa'adati, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1438, wanda ya zo 12 ga watan 8, 2017. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, mun haɗu a wannan masallaci, a wannan unguwa, zai suna unguwar Kurmin Mashi, Kurmin Mashi, a cikin garin Kaduna, domin gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Muna fata abin da za mu faɗa, Allah ya sa ya zama daidai. Allah kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Taken wannan tunasarwa shine shawarwari 10 ga mata musulmi. Shawarwari 10 ga mata musulmi. Daka kowa sai ta rubuta waɗannan shawarwari guda 10 da fatan za a yi aiki da su yadda za mu karanto su.
Na ɗaya daga cikin wannan shawarwari shine wajibi ne kowace mace ta zama tana neman ilimi. Neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi, musamman ma mata, domin mata su ne suke da abubuwa guda uku. Na farko, suna iya zama ‘ya'ya, na biyu, suna iya zama matan aure, na uku, suna zama iyaye. A duk halin nan guda uku suna buƙatar ilimi, kuma su suke haihuwa, su suke reno, su suke tarbiyya. Idan suna da ilimi, abubuwa zai zo wa al'umma da sauƙi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ɗalabul ilm wajibun ala kulli muslim, ala kulli muslim. Wasu kan ce wa muslimatin, amma bai inganta ba. Ala kulli muslim ya haɗa mace, ya haɗa namiji. Kuma Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce, ni'man nisa'u nisa'ul ansar, lam yamna'ahunna al-haya'u min an yatafaqqahna fi din. Madalla da mata masu nagarta, su ne matan Madina, waɗanda kunya bata hana su zo makaranta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su yi tambaya akan ilimi ba. Kuma kowa ya yarda cewa ilimi shine babban abin da yake ba mutum daraja. Akwai dalilai guda uku da suke tabbatar da haka. Dalili na farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da Annabi Adam sunan komai da yadda ake amfani da shi. Da wannan ilimi ne Allah ya fifita Annabi Adam alaihi salatu wassalam akan mala'iku. Sannan na biyu, Allah ta'ala ya gaya mana a wani gurin, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilm qa'iman bil qist. Wannan aya shaida ce daga Allah cewa masu ilimi bayan Allah da manzansa, su Allah ya karɓi shaidarsu akan tauhidi. Wanda suke da ilimi, Allah ya wanke su, ya ba da shaida cewa su kaɗai ne za su shaida akan kaɗaitakar Allah, kuma su shaida su kaɗai Allah iya da karɓa bayan tasa da ta mala'iku. Sannan na uku, hadisi ya tabbata wanda al'imamu Turmuzi da Abu Dauda suka rawaito, manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ce, Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya kama tafarkin neman ilimi, Allah zai huwace masa hanyar zuwa aljanna. Da haka duk wanda yake zuwa makaranta, yake karatu, yake ilimi, to ya kama hanyar shiga aljanna. Sannan na biyu ya ce, wa innal mala'ikata latada'u ajnihataha li talibul ilm ridan bima yatlab. Mala'iku ma suna aje fuka-fukansu don girmamawa da yarda da amincewa da wanda suke neman ilimi. Sannan ya ce, wa innal alima la yastaghfiru lahu kullu shay'in hatta al-hitan fil bihar hatta man fis samawati wa man fil ard. Duk abin da ke cikin sammai da ƙasa, har da kifaye a cikin ruwa, har da tururuwa a cikin raminta, suna nema wa wanda yake neman ilimi gafara a wajen Allah. Sannan ya ce, al'ulama warasatul anbiya, masu ilimi su ne magada annabawa. Al'anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman, su ba su bar gadon kuɗi na zinare ko azurfa ba, innama warrasul ilma, sun gadar da ilimi ne. Faman akhazahu, wanda ya riko da ilimi, akhadha bi hazzin wafir, yayi riko da rabo mai girma. Sannan ya ce, wa inna fadl al-alimi ala al-abid ka fadl badari ala sa'ir al-kawakib. Sannan bambanci da fifikon da ke tsakanin wanda yake da ilimi da wanda yake ibada ba shi da ilimi, kamar bambancin wata ne a daren 15 da sauran taurari. Sannan mata sun yi dandazo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce, sahabbanka sun kwashe ilimi, mu ma ka ware mana rana da za ka dinga koyar da mu ilimi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da ya zo a hadisin Bukhari, ya fara warewa mata rana musamman yake koyar da su ilimi. Wannan ya nuna daraja kenan da hujja da dalilin Ware wasu lokuta ko wasu ranaku domin yin karatu da tafsiri da kuma ba da ilimi ga mata. Da haka muna fata da Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Karatun nan da za a koya kuma mafi yawansa guda biyar ne. Na farko, tauhidi, shine shawara ta biyu. Lalle a karanta tauhidi, ko mata su tsaya akan tauhidi su fatattaki shirka, domin shirka ta fi yaɗuwa a tsakanin mata. Bokaye suna samun kuɗi ne ta hanyar ku. Income ɗin bokaye ku kuke tara musu kuɗi, ku siyar da gadajenku, ku siyar da kwanukanku, ku siyar da kayan ɗakinku, ku siyar da dahan ɗinku domin ku je gidan bokaye. Duk matar da take alaƙa da bokaye, take zuwa gidan bokaye, ta yi imani da bokaye, na farko dai ta fita addinin musulunci. Na biyu, boka ba zai iya biya mata buƙatarta ta dindindin ba. Ko da buƙatar ki ta biya, to zuwa ɗan wani lokaci ne, kamar yadda Allah ya faɗa, wala yuflihu sahiru haisu ata. Mai sihiri ba zai nasara ba, ba zai ci rabo ba ta ko ina ya zo. Saboda haka idan mata suka yi ilimi, kasuwar bokaye ta ruguje. Idan mata suka samu tauhidi, to bokaye fa sai dai su je su kama wata sana'a. Babban kuma abin da ke jawo mata suke yin shirka baya wuce abubuwa guda biyu, ko mallakan miji ko korar kishiya. Ta mallaki mijinta ta juya shi kamar da ake juya waina, sannan kuma ta hana a yi aure, ko kuma an yi auren ta kori kishiyar, ko kuma kishiyar ta dawo ƙarƙashinta sai abin da ta ci. Waɗannan abubuwan guda biyu su ne mafi yawan abin da suka fi kai mata gidan bokaye. Ko bokayen nan kullum suna fito da dabaru daban-daban. Saboda haka ku nisanci zuwa gidan bokaye, ku nisanci shirka, domin a cikin sharaɗin da Allah ya sa wa mata da suka zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a. Kada su shirka. Saboda haka duk abin da zai kusanta ku zuwa ga shirka ko ya jawo a shirka, kada a yi shi, domin shi ne saɓan da Allah ya ce ba zai yafe wanda ya shi ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah ba zai gafarta wa wanda ya mutu yana yi masa shirka ba. Daka bayan neman ilimi sai kuma tauhidi, shine na biyu. Na uku, a tsaya akan sunna. Duk abin da zaki kake fita daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da koyarwarsa, domin duk aikin da aka yi shi ba akan sunna ba, to wannan aiki ba za a samu ladansa ba, kuma an yi asarar lokaci. Bid'a tana da hatsari da yafi na cutar HIV. Bid'a tana da hatsarin da tafi Ebola. Bid'a tafi duk wani ciwo musifa da kwalara, duk bala'in da ke cikin bid'a ya fi su. Domin bid'a asara za ta jawo maka a lahira. Manzon Allah ya fito ƙarara ya kama sunanta, shi ya raɗa mata suna bid'a, ba mu muka raɗa mata suna ba, shi ya raɗa mata sunan bid'a. Kuma ya ce duk wanda ya ƙirƙiri wani abu a cikin wannan addinin namu ba za a karɓa ba. Kuma ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Dukkan bid'a bata ce, kuma dukkan bid'a bata yana cikin wuta. Saboda duk abin da aka kawo muku waɗanda ba ku tabbatar da ingancinsa ba daga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya kamata a yi watsi da shi ko menene, sawan abin nan ya shafi aƙida ko ya shafi ibada ko ya shafi mu'amala ko ya shafi halaye, in dai bai zama ya yi daidai da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to ya kamata a yi watsi da shi. Da wannan ne za a samu tsira duniya, a samu tsira lahira. Sannan abu na uku, na huɗu, wajibi ne ga mace ta zama in tana da baba to ta dinga wa babanta biyayya kafin a yi mata aure. Kada ta kuskura ta saba wa iyayenta. Saba wa iyaye shine na nawa? Shine na huɗu, biyayya ga iyaye da rashin saba wa iyaye. Duk wanda yake son yayi rayuwa mai inganci to ya kyautata wa iyayensa, musamman mata. Kuma iyayen za ku zama wata ran. Yadda kika yi mu'amala da babarki Da babanki da yadda kika zauna da su, to in kika haifi ƴaƴanki, ke ma haka za su zame miki. Kama tadinu tudanu, yadda kai haka za a yi ma. Saboda haka in kin zamo mai da'a, mai biyayya ga iyayenki, mai mutunta babarki, mai taimaka mata, kullum tana sa miki albarka, to wannan albarkar za ta bi ki har ƴaƴan cikinki. Domin an ce Allah ya maka albarka, ana nufin da kai da ƴaƴanka da jikokinka baki ɗaya duk su zama masu albarka. Saboda haka wata in ta haifi ɗa kangararre, to ta duba dan Allah ya ta yi mu'amala da iyayenta. Saboda haka yadda kika yi mu'amala da iyayenki, haka za a yi mu'amala ke ma da ke bayan ke ma kin haihu kin zama uwa. Saboda haka za mu ga Alƙur'ani kullum yana ƙarfafa mana darajta iyaye da girmama su. Allah ta'ala, za mu iya kawo gurare guda biyar misali Alƙur'ani da Allah ya haɗa tauhidi da bin iyaye. A Suratul Baqara Allah ya ce: "Wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana." Mun riƙe alƙawari akan banu Isra'ila, ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah, kuma za ku biyayya ga iyaye. Sannan a cikin Suratul Nisa ya ce: "Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana." Ku bauta wa Allah, kar ku haɗa shi da abokin tarayya, ku kuma yi biyayya ga iyaye. A cikin Suratul An'am ya ce: "Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana." Kar ku haɗa Allah da abokin tarayya, ku kyautata wa iyaye. A cikin Suratul Isra ma ya ce: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu," ya ce, "wa bil walidaini ihsana." Haka a Suratul Luqman ya ce: "Wa wasainal insana biwalidayhi ihsana. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahan wa fisaluhu fi amain an ishkur li wal walidayka ilayya al masir." Mun wa ɗan adam wasiya ya kyautata wa iyayensa. Wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wal walidayka ilayya al masir. Da haka kenan wajibi ne a kyautata wa iyaye, domin shine ake samun ingancin rayuwa da kuma ingancin zamantakewa. Sannan na biyar, wajibi ne ga kowace mace ta yi ƙoƙari ta zama ta inganta halayenta. Kyakkyawan hali shine shawara ta biyar. Abin da ake kira kyakkyawan hali shine ki zama mai gaskiya, ki zama mai amana, ki zama mai mutunci. Waɗannan abubuwa guda uku suna ƙarawa mace daraja. Ki zama mai kunya, da kunya da mutunci da amana da gaskiya. Kowa ana so ya zama haka, amma an fi son mace ta zama mai wannan halin, domin wannan halin shine zai ba wa mace daraja, ya ba ta ƙarko, kuma ya bambanta ta da sauran mata. Domin akwai mace guda ɗaya da ta fi mace 100. Akwai mata 100 da ba su kamo mace ɗaya ba. Saboda haka wajibi ne ga mata musamman su zama sun siffatu da waɗannan siffofi na kunya da amana. Da an ce da aka raba kunya sai aka ba mata 99, aka ba namiji ɗaya. Idan mace ta kuskura ta watsar da kunya, wanda Annabi ya ce alhaya'u min al-iman, kunya tana cikin imani. To dama kuma kunyar shi ya bambanta ta da sauran mutane. Da mace ta zamo mara kunya, baka bambanta ta da akuya. Kun san yadda akuya take yawo dai, ba hijabi, ba siket, ba riga, ba wando, zindir tumbur take yawo tsirara. To da mace ta zama fitsararriya, me take fara yi a siffofinta? Shine ta zaɓi ta yi tsirara. Idan ta yi tsirara, da wa ta koyi? Da akuya. Kuma idan mace ta rasa kunya, sai ka ga mai akuya in yamma ta yana neman akuyarsa, amma ita mai mace ba a neman inda take, ko da ta fi ƙarfin iyayenta. Awaki ana musu garke, a ba su dusa, a ba su harawa, amma idan mace ta zamo ta taɓarɓare, to ko ina sai ta tafi inda ta ga dama, ba tare da wato ta samu kulawa ba. Da haka wajibi ne kenan mata su zamo suna da halaye masu kyau, a cikin halayen kuma su zama suna da kunya. Kunya ita ce lullubin mace, shine suturan mace, shine darajar mace, shine wato kamewan mace. Na shida shine Cikakken sutura da hijabi. Lalle mace ta zamo tana sa cikakken hijabi da sutura, domin wannan sutura ɗin ta hijabi, kamar yadda wani ya ce, ka siyo alewa guda biyu, sai ka buɗe guda ɗaya, ka sa ta a baki ka tsotsa, sai ka ajiye ta. Ɗaya kuma baka kwance ta ba daga cikin hijabinta, cikin ledarta, cikin takardarta, ka ajiye su. Bayan minti 10 za ka tara wannan buɗaɗɗiyar duk ƙudaje sun hau kai. Me yasa ƙudaje suka hau kai? Saboda tana buɗe. To haka nan in za ka siyo duk abin da yake sabo ne, in za ka siyo shi za ka gan shi a cikin ledarsa, a cikin kwalinsa, a cikin suturarsa. To idan mace ta zamo wato ba sutura cikakkiya, to ta mai da kanta baya, ta zubar da darajarta. Da haka ne aka ce in mace za ta fita ana so ta siffatu da siffofi guda bakwai. Wannan ƙarƙashin na shida kenan. Wannan bakwan ku sa su ƙarƙashin na shida, shine cikakkiyar sutura. In mace za ta fita ana so ta siffatu da siffofi guda bakwai. Na farko, kada ta sa turare, sai dai body spray. Body spray shine wanda zai hana jikinta ya wari, amma ko ba ƙanshi yake tashi ana ji a nesa ba. Sannan na biyu, in mace za ta fita, kada ta zama tana bayyanar da kwalliyarta, kada ta bayyana kwalliyarta. Kwalliya, mun yi bayanin kwalliya, ko ina ma kwalliya ake masa, tun daga tsakiyar kai har ƙarƙashin kafa. Akwai kwalliyar da ake wa kai, akwai wacce ake wa kafa, akwai wacce ake wa ido, akwai wacce ake wa hanci, akwai wacce ake wa baki, akwai wacce ake wa gira, akwai wacce ko duk kun san su, ko akwai wacce ake wa kumatu ma. Duk akwai irin abubuwan da ake sassawa, duk da ba gaskiya ba ne duka, amma dai ana sawa. To saboda haka kada mace in za ta fita waje ta sa waɗannan. Sannan na uku, ana so in mace za ta fita a waje kada ta ringa kakkarya muryarta a waje, ta zama tana yin magana ta yadda Allah ya halicce ta. Kakkarya murya da rangwada murya Allah ya hana, ya ce wala takhda'na bil qawli fayatma allazi fi qalbihi mardun wa qulna qawlan ma'rufa. Sannan na huɗu, kada ta bayyanar da tsiraicinta. Tsiraici shine an ce mace kulluha auratun, dukkan mace al'aura ce sai fuskarta da tafin hannunta. Iya nan da in sun fuka fito baki da laifi, amma duk inda ya fito a jikinki a waje ba fuskarki ba tafin hannunki ba, to kin yi laifi. Saboda haka in kun karanta Ahalari ya faɗa, ya ce wal mar'atu kulluha auratun illa wajaha wa kaffaiha. Duk mun karanta wannan, kowa ya haddace, aiki ne ba a yi da shi. Sannan na biyar, kada mace ta cakuɗa da maza. Duk inda za ki shiga kake cakuɗa da maza. An gane me ake nufi da cakuɗa da maza? Kamar yanzu kun ga an ware muku wurin zaman ku daban, ko a makaranta ko a asibiti ko a wajen taro, ana so ya zama gurin zaman mata daban, gurin zaman maza daban, kada a cakuɗa su. Shine abu na biyar. Abu na shida, kada mace ta keɓanta ita da wani mutumin da ba muharraminta ba, su zama su biyu kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sanda mace ta zama ita da wani kawai ba muharraminta ba, shedan zai zama na ukun sa a gurin. Saboda haka shine abu na shida, in an fita a kiyaye wannan. Sannan abu na bakwai, kada ta kuskura wani ya dinga taɓa jikinta ko yana gaisawa da ita ba mijinta ba, ba muharraminta ba. Shi ake kira musafaha, wanda za ku ga yanzu kusan nema ke a mai da shi ma kamar al'ada, da an haɗu sai a miƙa wa juna hannu, da maza da mata a gaisa, mata su gaisa da mata, maza su gaisa da maza. Ku mata kun haɗu, wannan tana iya miƙa wannan hannu su gaisa, su yi wa juna sallama, su ma maza haka. Wanda za ki gaisa da shi kawai daga mijinki sai babanki sai ‘ya'yanki.
Sai ragowar waɗanda aka faɗa maharam ne na kusa, waɗanda babu aure tsakaninku da su har abada. Waɗannan abubuwa guda bakwai, in mace ta fito daga gida, ana so ta kiyaye su. Kun riƙe su ko? To sai mu koma kan lissafinmu, shine mu shiga abu na bakwai. Abu na bakwai ga mace shine ta yi aure. Mun san mata uku ne a duniya kawai. Daga mata aure sai bazawara sai budurwa. Su kenan mata a duniya, ko akwai na huɗu? Na'am? Ba na huɗu ko? To, ita mata aure, shawarar da za a bata shine ta inganta aurenta, ya zama ta mutu da aurenta, bata kashe auren ba. Kun san aure yana mutuwa, yana suma, yana rashin lafiya, yana tsawon rai, yana gajeren rai. Akwai ingantaccen aure ma akwai lalataccen aure. So da haka lalle mace ta shirya a cikin lissafinta akwai aure. So da wata mata ta taɓa zuwa ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da haƙƙin aure. Da manzon Allah ya bayyana mata, sai ta ce, "Kai, kai, kai, ita fa ba za ta yi aure ba tunda haka ne." Aka ce, "A'a, ta yi auren. Ai aure daraja yake ba mace da kima. Da an ce tana da miji to ta yi daraja, da an ce ba ta da miji an rage mata daraja." Saboda ka ji yadda za a yi, in kina da aure ki riƙe aurenki da kyau. In biki aure ba, ki roƙi Allah ya baki miji na gari. Kuma roƙon Allah ya baki miji na gari, Allah ne ma koya mana Alƙur'ani, mu roƙi ya ba mu mata na gari, kuma ku roƙi ya baku maza na gari. Addu'a ita ce, "Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Kun ga Allah ne ya ce mu yi roƙo, Allah ka ba mu daga matanmu da ‘ya'yanmu su zamo wanda za su faranta mana rai, wanda za su faranta mana ido, wanda za su sanyaya mana ido. Me ake nufi da qurrata a'yunin? Abinda ba zai ɓata ma rai ba, ba zai cutar da kai ba, kuma za ka ji daɗin zama da shi, shine qurrata a'yun. To saboda haka aure yana ba wa mata daraja, kuma yakan kare su daga fitintunin zamani. Saboda haka wajibi ne wacce take da aure ta riƙe aurenta, Allah ya zaunar da ita lafiya da mijinta. Wacce da ba ta da aure kuma Allah ya ba ta miji na ƙwarai wanda zai riƙe ta da amana bisa koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don aka samu wannan, an samu babbar daraja, an samu babbar kariya. Wanda aure shine babbar kariya ga mace, shine babban daraja ga mace, shine kuma yake bawa mace wato security. Da aka a kula da harka aure. Na takwas, social media ko amfani da waya. A yi taka tsantsan da buɗe group-group da shiga group-group da ake a waya. Yanzu akwai shaidanu da yawa suna buɗe group su ce wai za su dinga ba mata shawara akan zamantakewa. Ƙarshe sai a gano kawalai ne, suna haɗa fasikanci iri-iri tsakanin zawarawa da ‘yan matan aure da kuma wato zawarawa da matan aure da ‘yan mata. Kwanan nan aka gano mana wata mata ta buɗe wani group wadda kusan mata 150 ne suka shiga group ɗin. Sai suka kasa shi uku, akwai public, akwai admin, akwai secret. To a secret ɗin abubuwan batsa kawai ake yi, ba za a bari kowa ya shiga ba sai wanda aka bashi wata special number. Da an ce wai shawara za a dinga bawa akan harkar aure da tallan turarurruka da magunguna da wane ne. Daga ƙarshe sai aka juya aka ce wai kowace ta aika hotonta wanda ta yi kyau. Kuma an ce na mata ne kaɗai, ita kuma sai ta saving hotunan sai ta dinga turawa mutane. In na gaya muku ɓarnar da aka samu da wani ya buɗe mana gurin muka ga irin ɓarnar da ake. Kuma za a shirya taro, ita za ta shirya taro ta wannan abin da za ta tura wa mata yadda duk za su je wajen taron. Sannan zuwa ta shedanci. Ƙarshe ma sai muka gano 'yan lesbian sun shiga ciki.
Kuma suka dinga zuga mata, sai a ce wai ki faɗi mafi munin abin da mijinki yake miki guda huɗu, a baki shawara. To daga ciki wai za su ce ai mijina ya ƙaurace min yau wata kaza, to sun samu ƙofa. Tace to shikenan, yana dukanki? Eh, ya taɓa duka na. Zai kai kamar shekara nawa dukan da ya miki? Sannan yana baki abinci kina ƙoshi? To turo mana hotonki mu ganki. In suka ga wacce za su iya shigar da ita bariki ne, tana fa gidan auren, za su iya sa ta a cikin harkar bariki. Saboda wannan wayoyin da ke hannunku sai kun yi taka tsantsan da su. In kika san ba abubuwan alheri zaki dinga yi da ita ba, wata ƙawarki ta miki waya ta ce ai an buɗe wani group, ina so in saka ki in yi adding ɗinki, ba ni lambarki. To ki yi taka tsantsan da irin wannan. Abubuwan da ake gani suna muni, suna ƙara lalacewa. Saboda in ba a yi taka tsantsan ba, to za a yi. Kuma in na gaya muku auren da ya mutu sakamakon irin waɗannan abubuwa, za ku yi mamaki. Wayoyin nan suna kashe aure da yawa. Maza za su ga abubuwa da yawa a wayoyin matansu, mata za su ga abubuwa da yawa a wayoyin mazajensu, wanda daga nan sai zargi ya shiga. Kaga matan aure wasu sun shiga group suna chatting, suna discussion, suna waye da maza. Kuma an ce na matan ne, su ma sai an tantance wani irin mata ne. To da ka irin in ma har kuna amfani da waya za ku shiga, sai dai ku shiga irin wannan da ake tura karatuttuka da na ilimi. Amma kar ku shiga irin masu tallan magungunan mata ɗin nan, da masu ba da shawarwari da akan mata, da masu waye ɗin nan, irin waɗannan. Kuma duk wanda ta ce ki tura hoto, ko ki tura personal lamba, ko ki faɗi address ɗinki za ta zo, to ki kiyaye irin wannan. Sannan ku gane fa wasu ba mata ba ne, maza ne. Kwanan nan wani ya shiga ya buɗe group a matsayin mace, ya tattara mata da yawa, yana musu magana ne a matsayin shi mace ne amma namiji ne, suka yi ta gaya masu sirrikansu. Sai daga baya wasu 'yan vigilante suka shirya wani abu aka kama shi. Kai, akwai waɗanda ma har kwartaye aka tura musu gidajensu, ko mazansu suka kama su da kwartayen, kuma aure ya mutu saboda sun ci amana aure. Kuma duk ta hanyar wayan nan ne suka haɗu da mutanen. Da kun ji an buɗe group an fara wani anti anti nana nana, to ku kiyaye wannan nana nana, za ta nana ku a wuta. Sai ta ce wai ta shekarunta 70, ta goge, ta yi karatu, ta yi ilimi, ta san harkoki da shawarwarin da za ta ba mata in suna da matsaloli su tuntuɓe ta, ta tura lamba, sai ƙawaye ki zo su ce ai an buɗe wani group, wallahi in kika shiga za ki ga kaza. Akwai wata yarinya da ta bugo min waya ta ce da Allah malam, babata nake so a yi wa nasiha. Ta ce da ƙarfe 10 yayi na dare ta shiga chatting da maza kenan. Ta ce na taɓa mata magana, ta ce za ta tsine min albarka. To ni tunda babata ce, ka gan ta tsine min ta cuce ni. Tunda ku malamai ne za ku iya mata nasiha. Da kuma waɗanda suna da mazansu suna da aurensu, kuma su fita waje su je suna mu'amalar banza da wasu mutane. Su ma sai da muka samu wajen guda 50, duk kuma duk ta hanyar waya suka haɗu da mutanen. Sannan akwai wacce ma mijinta ya kawo mana wayarta da sunaye, duk sunayen da aka sa su mata ne, amma kuma waɗanda ake kira ko suke kira maza ne. Kun ga rashin gaskiya ya shiga. Kin sa sunan mace kuma da namiji kuke magana. Duk namijin da zaki ɓoyewa mijinki mu'amala da shi, ai kin san ba mutumin kirki ba ne.
In dan uwanku ne, dan me zaki sa masa sunan mace? Kai ma idan ya uwarka ce, dan me zaka sa mata sunan namiji? Wato munafincin da ke cikin wayan nan Allah ne kaɗai ya sani. Shi za ga kowa yana ta kafa kafa da wayarsa, ka a taɓa, ka a gani. Ya ɗaukar min waya. Akwai wanda ya ɗau wayar matar suka yi ta kokawa. Ka bani wayata, ya ce me a ciki? Ni dai ka ban wayata. Shi ma wani ma wanka yake yi, ya ji an bugo waya matarsa ta ɗauka, da kumfa ya fito da gudu ya zo ya karɓa wayarsa. To wai me a cikin wayan nan dan Allah da ake ɓoɓɓoye wa juna? Me a ciki ne wai? Inda gaskiya na me za ka ɓoye wa matarka abin da ke cikin wayarka? Dan me za ki ɓoye wa mijinki abin da ke cikin wayarki? Me a cikin wayan ne? Munahinci ko? In ba munafunci ba, menene matsalar waya? Me yanzu a waya ake ta ɓoye-ɓoye? Me ba kya so mijinki ya sani a rayuwarki? Me ba ka so matarka ta sani a rayuwarka? Me na ɓoye-ɓoye? Me na ɓoye waya? Kun ga daga nan matsaloli suke shiga cikin al'umma. Abu na tara, wajibi ne mu shagala da karatun Ƙur'ani da zikiri da addu'o'i. Karatun Alƙur'ani ga mata yana kore musu iblisai. Da mafi yawa in shedan ya kama, ya fi kama mata. Kullum sai ka ji mace ake wa ruƙa wai aljani ya kama ta. Me yasa? Ba azkar. Kuma dama shedanu sun fi son mara ƙarfin zuciya. Abin da zai ba mace ƙarfin zuciya, karatun Qur'ani, ya zama kul daily kina da Qur'ani da kike karantawa, ko kina saurare ko kina karantawa. Sannan kina da littafin azkar saboda addu'o'i. Addu'o'in nan suna taimakawa wajen kariya da azkar na saba da masa. Amma akwai wasu gurare guda uku a cikin wayanmu mafi yawa ba abin kirki ba ne, inda ake aje bidiyo, da inda ake aje audio, da inda ake aje hotuna. Tsakaninki da Allah, menene a cikin ɓangaren bidiyonki? Me a ɓangaren audionki? Me a ɓangaren hotunan da kika yi saving a cikin wayarki? Me a ciki? Tsakaninki da Allah, me a gurin? Saboda kan ana son rayuwa mai inganci, to sai an fara inganta ta bi zikirillah tadma'innul qulub. Kullun nutsuwa da kwanciyar hankali yana zuwa mutumin da iya yadda da Allah subhanahu wata'ala, ya kuma yadda zai girmama Allah. Da haka zikiri da karatun Qur'ani da addu'o'i su suke ba mutum kariya. In ba wata tana nufin ki da sharri, wallahi ba zai zo gurin ki ba. Akwai wacce ta taba gaya min, ta ce mijinta ya ƙaro aure, amma tana jin tsoron matar da aka ƙaro, shaidaniya ce, an gaya mata iyayenta suna shiga bokaye. Na ce to ke mi Hisnul Muslim, akwai wata addu'a guda bakwai, ki riƙe su. Addu'a ta farko: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, da safe 100 da yamma 100. Akwai bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, uku da safe, uku da yamma. Akwai Allahumma afini fi badani, afini fi sam'i, afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min azabil qabri, la ilaha illa anta, uku da safe, uku da yamma. Sannan na huɗu, duk sanda kika yi sallar farilla, kafin ki tashi daga gurin ki karanta qul huwallahu da falaki da nasi da ayatul kursiyu. In bayan sallah asuba ne, qul huwallahu uku, falaki uku, nasi uku, ayatul kursiyu ɗaya. Bayan sallar magariba ma, qul huwallahu uku, falaki uku, nasi uku, ayatul kursiyu ɗaya. Bayan azhar da la'asar da isha, qul huwallahu ɗaya, falaki ɗaya, nasi ɗaya, ayatul kursiyu ɗaya. Ita kin ji na huɗu. Nace na biyar, in za ki kwanta bacci, ki haka da hannunki, ki karanta qul huwallahu da falaki da nasi, ki tofa a hannunki, ki shashafa a fuskarki da wuyanki. Ki sake karanta qul huwallahu da falaki da nasi, ki shashafa a jikinki ɓangaren dama har zuwa ƙasa. Ki sake karanta qul huwallahu da falaki da nasi, ki tofa a hannunki, ki shafe ɓangaren hagu har zuwa ƙasa.
Kar ki kuskura ki kwanta bacci biki wannan ba. In kika riƙe wannan, duk irin farmakin da za ta kawo miki ba za ta same ki ba. Sannan da yamma ki dinga yin a'udhu bi kalimatin lahi tammati, bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa. Wannan kuma kafa uku sai da yamma kawai ake yin ta ita kuma. Sannan ki dinga yin hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Wasu malamai sun ce kai ta yi ba adadi, wasu sun ce a'a akwai adadi, mutum ya dinga yin 450 bayan kowace sallar farilla. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sun ce ita hasbunallahu wa ni'mal wakil ita ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya karanta lokacin da aka kawo masa farmaki a Madina, kamar yadda suratul Ali Imran ta faɗa, allazina qala lahumun nasu inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuma ita Annabi Ibrahim ya faɗa kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari daga Abdullah dan Abbas, lokacin da aka shirya jefa shi a wuta, shi ma abin da ya faɗa ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai Allah ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ya ke wuta ki zamo mai sanyi da aminci akan Ibrahim. Saboda haka in kika tinkari, an fi so mutum ya ta yi ba adadi, amma in kana son ka riƙe adadin da ba za ka manta ba, za ka iya dawwama. Wasu malamai ne, ba wai hadisi ne zo ya ce a yi 450 ɗin ba, a malamai ne suke ganin yawanta da ƙarfinta, in mutum zai iya dawwama a kai ya dinga yi, in ko ba zai iya ba to ya ɗebi adadin da zai iya, ko da ƙafa ɗaya ne in kai Allah zai ji ka. Saboda haka hasbunallahu wa ni'mal wakilu. To duk wani farmaki da za a kawo miki Allah zai baki kariya ya tsare ki. Haka abu uku kenan a ɓangare ɗaya ko zikiri, addu'a da karatun Alƙur'ani. Shi kuma karatun Alƙur'ani ko dai ki dinga karantawa ko kuma ki dinga saurara. Ya zama a cikin wayarki ko a rediyonki ko a sidinki akwai wannan wato Alƙur'ani da kike saurare. Kuma inda za a dinga sauraron izu 2 kullum, duk wata a saurari Ƙur'ani daga farko zuwa ƙarshe, shine shafi 20 kenan, takarda 10 kullum. Ya zama kullum ko ka karanta takarda 10 shine shafi 20, shine duk wata zaka ga ka sauke Alƙur'ani sau ɗaya. Tunda in kin buɗe Alƙur'ani zaki ga shafi 600 ne da ko huɗu ne haka. Saboda in kullum zaki karanta shafi 20, takarda 10, zaki ga kina karanta Alƙur'ani. In ko ba ki iya ba, biki iya baki sosai da zaki dinga karantawa ba, to ki ɗauki surorin da kika iya, koda daga amma ya tasa'alu ne ko tabarakal ladzi bi yadihi mulk zuwa ƙasa. In ma ba haka ba, ko surori ne kika selecting kika haddace, kama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda yake karanta musabbihat, musabbihat su biyar ne a cikin Alƙur'ani, ya ce duk sanda zaka kwanta bacci ka karanta su, akwai wata aya ɗaya a cikin su tafi aya 1000 a wajen Allah. Su ne akwai sabbaha lillahi suratul Hadid, akwai sabbaha lillah suratul Hashar, akwai sabbaha lillah suratul Safi, akwai yusabbihu suratul Juma'a, akwai yusabbihu suratul Taghabun, akwai sabbih isma rabbikal a'la suratul A'la. Su shida ne. Duk sanda mutum zai kwanta bacci, yana ya tabbata hadisi ingantacce, idan mutum yana karanta su Allah zai bashi tsari da kariya. Kuma ka hada da amanar rasulu, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ita karanta amanar rasulu yana taimakawa wajen mutum ya samu tsari har gari ya waye. Abu na 10, ya kamata a ce duk mace tana da sana'a. Kina da sana'a. Sana'a ga mata yana da muhimmanci, saboda maza suna samun matsala. Mace tana shiga matsala guda uku. Na farko, za a iya sakinta. Na biyu, mijinta zai iya mutuwa ya batta da 'ya'ya, kuma a lokacin ba dole ta samu miji ba saboda ga 'ya'ya ga shekaru. Na uku, mijinta yana iya samun karaya arziki, yana iya ɗaukar nauyinsu a wayi gari ba shi da hali. To nauyin duk mata ake bawa.
Idan mace ta iya sana'a, to ba za ta ɗora wa ‘ya'yanta talla ba. Na ga wata yarinya da safe tana kuka an ɗora mata goro. Na ce, ya kike kuka? Ta ce makaranta har ta yi kandi, kuke kiransa komi, har ta yi kandi, amma ga babarta ta ɗora mata goro, ta ce ta tafi talla. Muka sa aka je aka bincika, ta ce ai uban ne baya iya ɗaukan nauyinsu. Muka ce to ai ke kamata ki ɗau gora, ke uwar, tunda ke ba wanda zai miki wasa. In ka ga uwa da gora a kai ka isa kai mata magana, sai ita ta tafi makaranta, ke ki ɗau gora. Na ce saboda ita tana da future, ke kamata ki yi sana'a uwa ki riƙe 'ya'yanki, ba 'ya'yan za ki ɗora su yi sana'a ba. In kika ɗora musu su yi sana'a, ai ko ba zuwa makaranta, in ko ba zuwa makaranta a wajen sana'a za su lalace. Kaga yara malam da goro da gyaɗa da waye suna bi kango kango, suna bi shago shago, suna bin gidajen da ba a gama ba, suna shiga gareji, wai sana'a suke. Sana'a a wajen mace budurwa a ɗora mata goro a ce wata tafi talla, goron fa bai kai 1000 ba, gaba ɗaya jarin bai kai 1000 ba, kuma wai shine security talla. Mun taso mun ga mafi yawa unguwanninmu ana yin sana'o'i, mata daga gida suke sana'arsu. Wannan tana yin mai, waccan tana saƙa, waccan tana abincin siyarwa, amma sai dai ka je ƙofar gidan kai sallama a kawo maka abincin, ba ai gidan za a ɗora wa talla ta je ta kai maka ba, sai dai kai ka zo ƙofar gidan a shiga a karɓo maka abincin. Za ga wata tana yin man gyaɗa, wata tana yin alewa, wata tana kaza. San duk mata an san su da irin waɗannan sana'o'in tun zamanin manzon Allah suke yi, ko ba a hana su. To da yana taimaka musu, kai ma mai gida wasu sana'o'in suna taimaka ma. Domin yan ƙananan sana'o'in na wani yaro zai ce yana son fensir, ba sai an buga ma waya kawo kuɗin fensir ba. Za a sai ɗan littafi ba sai an gaya ma ba. Duk mata za su iya warware da yan ƙananan sana'o'insu daga cikin gida kuma. Sannan ta hanyar nan ne za ku koya wa 'ya'yanku girki, koya musu tsafta, ku koya musu kwalliya, ku koya musu zaman aure, ku koya musu mu'amala. Amma yanzu kukan da ake, matan da ake aura yanzu ba su iya ma abinci ba, in ban da indomi ba abin da suka iya dafawa. Saboda ba ma sa taya iyayensu girki, balle su ga yadda ake girki. Saboda haka waɗannan su ne a takaici shawarwari guda 10, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace, ya ko ba mu ikon aiki da abin da muka ambata. Yanzu abin da ya rage shine tambayoyinku. Dama saura minti 5, na rage minti 5 domin a amsa tambayoyinku da ƙarin bayani akan waɗannan shawarwari guda 10. Idan akwai mai neman ƙarin bayani sai a yi ƙarin bayani. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu kyakkyawar rayuwa, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu gama da kyau da imani, Allah ya taimaki musulunci da musulmi, Allah ya karya kafirci da kafirai, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya raba mu da fitintunu na zahiri da na baɗini. Duk wanda take da buƙata ta alheri Allah ya biya mata, wacce take da wata damuwa Allah ya yaye mata, wacce ba ta da lafiya Allah ya ba ta lafiya, wacce take da miji Allah ya ba su zaman lafiya, wanda take da ƴaƴa Allah ya musu albarka, wanda bata samu miji ba Allah ya ba ta miji na ƙwarai, waɗanda suke neman ilimi Allah ya ba su ilimi mai amfani, waɗanda suke da sana'o'i Allah ya sa musu albarka, waɗanda suke da kowace irin damuwa muna tawassali da sunayen Allah ya yaye musu wannan damuwar, ya kuma ba mu zaman lafiya, ya kare mana rayuwarmu da mutuncinmu da addininmu baki ɗaya. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ta'ala ya saka wa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da gidan aljanna.
Amin.
Allah ta'ala ya sanya waɗannan kalmomi a cikin mizanin ayyukansa na ƙwarai.
Amin.
Daga cikin tarbiyyar mutanen Kaduna ba su sai da malami idan yana karatu. Kar wasu su ji haushi na su ɗauka takardar da na miƙo ya sanya malam ya tsaya. Wata rana malam Kabiru Gombe na karatu, Allah ya kara masa lafiya. Muna zaune da Malam Adamu Aliyu. Ya ce to shi Malam Kabiru Gombe yana karatu, gabatar da shi daɗi, sai da shi fitina. Yanzu ka hau sai ka ji mutane na gungumi. Wallahi yana ko hawa zai nuna mai lokaci, sai wani yaro ce, "Kai dai makiyin Allah ne." Ya ce, "Yaro, tsoron azaban Allah ya kawo ni wurin nan." To saboda haka ni ma kar ku ɗauka makiyin Allah ne. Yawwa, dalilin da ya sa muka tsaye da malam dalilai ne masu yawa. Daga ciki muna so a sa a media ta Sunna TV da Wisal Hausa TV. Insha Allah muna fatan kafin nan da sati ɗaya ma za a yaɗa waɗannan a waɗannan kafafe din insha Allah. To da haka akwai iyaka na lokaci. Tambayoyinku sun shigo a kure, don haka wanda suka samu kaɗai za mu yi amfani da su. Saboda lokacin da malam ya bar mana ba mu so ya mu shige lokacin a cikin tambayoyin gaba ɗaya, don ya zamto wanda ba mu ba su ma sun amfana. A gurguje, wannan mai tambayan cewa take, "Assalamu alaikum malam, miji ne da mata biyu, sai ɗauki ranar girkin ɗaya ya kai ma ɗayar. Sannan kuma idan ta yi girki baya ci, sai je wurin wanda yake kai mata kwanan da ba nata bai ci abinci a wurinta. Tana neman shawara malam, ita yanzu ya za ta yi, ita da ake mata haka, ɗauki ranar girkin ta a kai ma wata?"
Ba a yi mata adalci ba, ba a kuma kyautata mata ba, sannan an shiga haƙƙinta, kuma wannan miji ya ɗauko hanyar da zai hallaka kansa, kuma ya nuna cewa ma bai ma kamata ya ƙara aure ba ya ƙara. Domin dama sharaɗin ƙarin aure sai idan za ka iya adalci, to kaga ya nuna ba zai iya yin adalcin ba. Idan ba mace ce ta amince da wannan abin da ka faɗa ba kai, to ka shiga haƙƙinta. Kana buƙatar ka tuba zuwa ga Allah kuma ka nemi yafiyarta. Amma ita ce ta ce to shikenan na baka lokaci na kaza, kamar yadda Sauda mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bawa Nana Aisha lokutanta. To kaga wannan ita ta ga dama, dan haka manzo Allah yana shiga wajen Aisha a lokacin Hafsa da amincewarta, a lokacin Sauda da amincewarta. Amma in ba wannan ba, ya kamata mai gidan duk da yake irin wannan ya ji tsoron gamuwarsa da Allah, kuma ya ji tsoron alhakin da yake ɗauka. Ke kuma ki zira musu ido ki gani, duk abin da ake yi ba na gaskiya ba, Allah zai ɗauka miki fansa. Da kansa zaki ga wani abu ya haɗo su, an zo ana neman ki zo ki sulhu. Ba dai alhakin ki aka ɗauka ba, to ki zira musu ido kawai, kake wani nuna wata damuwa, kake nuna wani kawai ranki ma ya ɓaci, ki share su kawai ki shiga lamarin ki. Ina ga shine yafi sauƙi da ki sa wa kanki damuwa, ki je ki ta faɗa, wataƙila ki fita ki yaji a ce kishiya ta kore ki. Tunda dai har an shiga alhakinki an cuce ki, shi mai gidan in ya ji wannan wa'azin ya kamata ya gaggauta tuba, wa shuruɗin taubatin nadamu alama fata. Wannan yato Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi wa an yatruka al-ma'asiyata fi sa'atiha.
Allah ya saka malam da alkhairi. Mai tambaya ta gaba cewa take yi, "Assalamu alaikum malam, ina tambaya. Mijina ne ya mun saki uku lokacin ina da tsohon ciki. Bayan na haihu sai mahaifinsa ya zo gidanmu biko, saboda shi mijin bai gaya ma mahaifin shi cewa saki uku ne ya min ba. Don haka sai aka sake ɗaura mana aure, na koma gidansa da zama, yanzu haka muna tare. Menene hukuncin wannan hali da muke ciki?"
To abinda ban gane ba, saki uku gaba ɗaya lokaci guda ko daban-daban? Wanne take nufi?
To an yi ma ban san ki ba.
Ok, a lokaci ɗaya ne akwai mazhabar da ta ce a mai da shi ɗaya. Don mu gane ne, in daban-daban ne to wannan auren yanzu za mu ruguje shi. Bulldozer za mu sa mu buge shi yanzu. Amma idan uku ne a lokaci guda, akwai malamai na musulunci, daga cikinsu akwai Shekul Islam Ibn Taymiyya, babban malami ne a musulunci. Akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziya, babban malami ne a musulunci. Akwai Ibn Hazm al-Andalusi, babban malami ne a musulunci. Akwai al-Imam Shaukani, babban malami ne musulunci. Akwai al-Imam San'ani, babban malami ne a musulunci. Akwai Sheikh Ibn Baz, babban malami ne a musulunci. Akwai Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin, babban malami ne a musulunci. Akwai Sheikh Ahmad Shakir, babban malami ne. Waɗannan takwas ɗin kaɗai sun ce in aka yi wa mace saki ɗaya, saki uku a kalma ɗaya, a mai da shi ɗaya.
Kuma a cikin sahabbai akwai Abdullahi bin Abbas, wanda ya ce a zamanin Annabi haka ake, a zamanin Abubakar haka ake, a farkon shugabancin Sayyidina Umar haka ake. Sai da ya ga mutane suna ta shirme, sai ya ce to daga yau duk wanda ya uku na zartar masa da uku. Dan ya ja kunnen mutane su daina ne, ba dan ya zo da sabuwar doka da ta ci karo da ta Allah da ta manzansa ba. Tunda Allah ya ce at-talaqu marratan, sai an yi ɗaya daban ɗaya daban, shine ake da ikon kome. Idan aka yi na uku, to ba magana kome har sai ta auri wani mijin, hatta tankiha zaujan gairahu. Amma aka ce ukun a lokaci ɗaya, to wannan malamai da yawa, banda Malikiya, banda Shafi'iya, banda Hanafiya, suna cewa su a ɗauke shi a ukun, sun goyi bayan Sayyidina Umar akai, amma za a iya mai da shi ɗaya. In wannan ne, mun goyi bayan a ci gaba da wannan auren, kada a sake kashe shi. Amma in daban-daban ne, to fa kusan aure babu shi kwata-kwata.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. A gurguje, mai tambaya ta gaba, baicin ta yi fatan alkhairi da fatan Allah ya mai da malam gida lafiya, sai ta ce, malam, tambaya na shine menene hukuncin zanen dayis da mata ke domin yin kwalliya ga mazajensu? Shin wannan yana da kyau ko ba shi da kyau?
Wanne ne zanen dayis?
Wannan kamar lalle da suke na tsari.
Ok, kamar lalle, eh, ba komai in mijinki zaki wa kwalliya, wannan babu komai. Sai dai zaki fita ki sa safa ki rufe. Tunda mijinki aka ce ki wa, ba mutanen kan hanya ba. Ko mutanen kan hanya ba su aka ce awa ba ko? Tunda miji za a wa, shi ya siyo lallan, ya kamata shi kaɗai ya kamata ya gani.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan tambaya ita ce ta ƙarshe, duk da Malam Abdurrahman ne ya umarci da a karanta tambayan bisa wani ƙarin bayani da ya min. Ya ce, assalamu alaikum, don Allah malam, in ji mai tambayan take cewa, menene matsayin ƙarin gashi da ake yi yanzu? Dan bar malam ya saurara da ke. Ta ce domin
Lafiya lau, alhamdulillah. Aka kira sunanka? Za ka yi. Ok, za ka yi bayani ne? Ya ce ai godiya kawai za a yi musu, a yau mai girma gwamna godiya, a yi wa su ma hukuma alhazai godiya, kuma a gaya musu hukumar Hisba ta shirya sosai ta ba da gudunmawa a cikin wannan aiki na hajji wajen faɗakar da mutane da jan hankalinsu a kan su kula da doka, kuma su yi wa jiha da ƙasa addu'a. Sannan kuma za mu tabbatar cewa ba a cakuɗa maza da mata ba, sannan kuma za mu ƙoƙari mu ga cewa an kiyaye ɓatan kayayyakin jama'a da sauransu. Insha Allah. Abubuwan wani ne zai lacca da ke gaya masa kan lacca.
Ina zuwa.
Ai lacca ce wannan, da tun farko an ba da lacca
karanta.
Ya riga ka karanta.
A, ban karanta ba.
A, ka karanta
ne? Eh, ban je ƙarshe ba.
Shikenan, ba na farko.
Eh, to bari. Na'am, tambayar kamar yadda muke magana mai tana cewa, malam, menene matsayin ƙarin gashi da ake yanzu? Domin mata suna cewa ka ce a ƙara kamar wannan kolin da ake yi a yanzu. Ina ga shine kuke kira da suna Brazilian wool ko? Yawwa, wannan dai a taƙaice, duk da na san lokaci ne da ake buƙata mai faɗi, amma insha Allah malam zai ba da amsa daidai yanda zai iya gamsar da abin da za a amfana insha Allah.
Na yi magana akan tsafta da kwalliya a musulunci. Na faɗi abin da ya halatta a wajen kwalliya da wanda bai halatta ba. Akwai abubuwa guda huɗu da manzon Allah ya hana. Na farko, annabi ya hana zane da wuta, ko na gado ko na kwalliya, wanda zaki tsaga jikinki in ba huda hanci da kuma huda kunne ba. An hana zanen wuta a fuska ko a jiki, wanda ta yi wannan ta saba wa Allah. Sannan na biyu, an hana kankare haƙori, a yi wushirya. Wasu ma caccaka masa, suna caccaka wa dasashinsu allura, su sa masa kwalli dan ya baki. To annabi ya hana yin wannan wushiryar, ita ma wacce ce ta saba wa Allah. Na uku, annabi ya hana aske gira, wanda duk ya aske girarsa da nufin kwalliya, shi ma ya shiga cikin la'anannu wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'ana. Sannan na huɗu, annabi ya hana ƙarin gashi. Mace.
Mace ta ɗauko gashin wata ko gashin wani ta sa, Allah ya tsine mata albarka. Amma duk abin da ba gashi ba, to za a iya sawa a yi kwalliya da shi. Amma in dai gashi ne na mutum ko na dabba, duk wanda ta ƙara Allah ya tsine mata albarka. Amma wacce ta ƙara zare ko ulu ta yi kwalliya da shi ga mijinta, wannan ba haramun ba ne, don bata shiga tsinuwa Annabi ba. Abinda Annabi ya ce wanda ya ƙara gashi, tunda Annabi ya ce gashi, ba za mu tsine wa wanda ya ƙara wani ba gashi ba. Saboda haka malamai sun ce wannan hadisi ya zo da abu biyu ne, alwaslu wa sha'aru. La'ana Allahu alwasila wal mustawsila. Alwaslu ash-sha'r. Da haka duk abin da ba sha'aru ba, duk abin da ba waslu ba, to bai shiga cikin magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Hikimar da ta sa Annabi ya hana ƙara gashi abu biyu ne. Na farko, gashin na wata ne. Idan aka ɗauko gashin wata aka sa a jikin wata, in miji ya taɓa, ya taɓa haramun, don gashin ajanabiya ce. Sannan na biyu, gashin an cire shi daga jikin wani ya zama najasa. So da ka ɗauko gashin wani a sa a jikin wani zai halasta wa namiji ya taɓa gashin wata da ba matarsa ba. Sannan na biyu kuma, gashin an ciro shi najasa ne, so sa najasa aka haramun ne. Amma al-Imam al-Qurtubi da al-Imam al-Qadi Iyad da dukkan mazhabobin nan sun ce idan ba gashi ba ne, ulu ne ko zare ko roba, wanda tun iyaye da kakanni ake yin ƙunshi, ake yin kitso a sa zare, ake kitso a sa roba, ake kitso a sa ulu. In an yi wannan ba a saba wa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, dan ba akan su ya gina hukunci ba, akan gashi ya gina. Wannan yana na a cikin Fatihul Bari, yana na a cikin littafin a sharhin hadisin duka da aka yi. Akwai littafi ma da aka wallafa mujalladi guda, sunansa Ahkamu Tagayyir Khalqillah. Ya kawo abubuwa guda 18 da ake yi, mata suke yi domin kwalliya. A ciki ya faɗi waɗanda musulunci ya amince. Misali jagira, ai baƙa ce, ana sa jagira don ta ƙara ma abin nan gira baƙi, amma kuma asali wata gira ba baƙa ba ce. Sannan ana sa jambaki a leɓe don ya ƙara masa ja, asali ba ja ba ne. Ana sawa kumatu hoda don ta ja, asali ba ja ba ne, duk ƙarya ne. Amma saboda mata an gina su akan kwalliya, ita kuma kwalliya asalinta duk ƙarya ce, tunda abin ba haka yake ba aka mai da shi haka. To amma saboda kwalliya mata suke, aka halasta musu, aka haramta wa maza. Saboda haka abin da wato na faɗa kenan, kuma shi nake ƙara jaddadawa, cewa duk wacce ta siyo aka ce gashin mutum ne ko na dabba ne ko nata ne, in dai gashi ne ta ɗora shi akan gashinta, to ta shiga cikin waɗanda Allah ya tsine wa albarka. Amma idan zare ne ko roba ko ulu ko siliki, wannan ba haramun ba ne don bai shiga cikin waɗanda Annabi ya la'anta ba.
Allah ya saka malam da alkhairi. Babu sauran tambaya ko ɗaya, kan addu'o'i ne mutane suka yi ta nema da yawan gaske. Daga cikin masu neman addu'o'i akwai wanda ta ce, ina ma malam fatan alkhairi. Don Allah ina baran addu'a don sihiri ya yi min yawa a jikina. Wata kuma take cewa malam ina roƙon addu'an samun da mai ilimi, hankali da kwarjini. Wannan kaɗan daga cikin wanda suka nemi addu'o'i, banda masu neman aure da lafiya da makamantansu, wanda za mu ba malam dama idan ya yi sai mai sanarwa na ƙarshe insha Allah ta'ala shi ma a taƙaice, kafin mu gayyaci Malam Hamisu ya uye ma malam godiya a madadin mu baki ɗaya a matsayin rufewa na wannan zuwa insha Allah.
To wacce tace sihiri ya mata yawa, waye miki sihirin? Har da ma yayi yawa. Kuma ya aka kika gane an miki sihiri har yayi yawa? To in dai an miki sihiri yayi yawa, to akwai hanya guda uku da ake kora sihiri. Na farko aƙida ce, ki kudire cewa ba wanda ya sai cutar da ke da sihirinsa in ba Allah ne ya ba da izini ba. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Sannan na biyu, ki tinkari azkar da addu'o'i da nisanta haram. Don abin da ke kawo sihiri ya kama mutum akwai wannan. Na uku, akwai abin da ake domin warware sihiri, wanda malamai ne suka gwada suka ga yayi, suke bayyana wa mutane a matsayin su dinga yi. Ki samu ruwa musamman na Zamzam, sai ki karanta suratul Fatiha da ayoyi huɗu na farkon suratul Baqara, Da Ayatul Kursi da Amanar Rasul da Qul Huwallahu uku da Falaki uku da Nasu uku akan ruwan. Sai ki samu ganyen maganya ɗanye guda bakwai, ki dandaka shi, sai ki zuba a ciki, ki girgiza, ki dinga sha da safe da yamma zuwa kwana 7. Insha Allah, in dai akwai sihiri a jikinki kuma Allah ya amsa, duk da gwadawa ne ake ko, sai Allah ya amsa, sai kuma kin yi, to insha Allah wannan sihiri zaki ga in wanda kika sha a jikinki ne, zaki ga kin amayar da shi. Idan kuma wanda aka aje miki a wani guri ne, to Allah ta'ala zai bata sihirin ya lalace abin nan ɗinsa. In wannan ya gagara kuma, sai an yi ruƙa. Idan an yi ruƙa, idan akwai aljani, zai yi bayanin inda aka tone, inda aka binne abin, a je a tone. Da an tone, sai kiga kin samu lafiya. Saboda wani zuwa ake a ɗauki wani abu, shi yasa muke cewa ku dinga kula da kayan da kuke amfani da shi. Idan an miki kitso, ki tattare gashin ki je ki binne, kar ki dinga barin gashin ki a ko ina. Sannan ƙananan kayan ku na ciki ku dinga kula da su. In za a yi mutum sihiri, da su ake haɗawa. Duk abin da za ka yi gumi a jikinsa, rigan mamanki, dress ɗinki da sauran ciminki, ki dinga kula da su, da su ake ɗauka a haɗa. Da kuma kum na taja kai, a dinga kula da waɗannan. In za a yi sihiri da takalmi, kullum ki duba takalman ki ga sun cika, dan boka sukan ce a ɗauko wari ko na dama ko na hagu. Akwai wani ya zo ya ce min bai ga takalmin sa wari ɗaya ba. Muka sa aka ta nema ba samu ba, nace to maza wallahi a je a addu'a a gidan. Ƙarshe sai aka samu takalmin an kai shi wani guri. To boka sukan ce a ɗauko takalmi ko na dama ko na hagu, saboda kana sa kafarka a ciki za a samu guminka, za a samu jikinka ya taɓa. Duk abin da ke bin jiki yake manna jiki, da shi suka fi nema za su yi tsafi ko sihiri. Saboda haka ku dinga kula da tsafta kayan ku. Kullum kika cire abu ki wanke. Da kin cire dress ɗinki ko rigar nonon ki ko ki wanke ta, da kin cire ki wanke. Ƙazantar nan da kuke barin kaya ba ku wanke ba, to yana cikin abin da in za a yi sihiri sai a ce a ɗauko rigar da ta cire yanzu da guminta a ciki. To da haka matsafa irin wannan suke nema. To in kina tsafta, duk abin da kika cire kin wanke, duk abin da kika cire kin wanke, to ba za a taɓa samun wani abu a jikinki wanda za a cutar da ke da shi ba. Sannan takalman ki, ki dinga musu gurin ajiya kusa da ke. Su ma suna cikin da ake haɗa abubuwa na makice-makice. Gashi kuma, in an miki kitso, ki tattara gashin ki. Yana cikin abubuwa da kuma da addu'a ko shine Allah ya tsare mu ya kiyaye mu. Sannan wacce take son ta samu ɗa na gari, to ita kuma na farko addu'a, na farko, na biyu shiri. Shi ɗa na gari tun daga aure ake fara neman sa. In an samu ciki a ta addu'a, a kula da cikin. In an haihu a kula da addu'o'i da azkar da aka koya wa yaro, ake koya wa ake wa yaro tun yana ƙarami. Abu ka'idodin wajen kula da shi da kuma littattafai da aka wallafa, Tarbiyatul Aulad fil Islam da makamantansu. Allah ya ba mu ‘ya'ya na gari ya sa su zama masu albarka.
Abin na shi alhamdulillah, muna godiya ƙwarai. Allah ya saka malam da alkhairi. Kafin Malam Hamisu Yahu, babban sakataren masallacin Sultan Bello kuma malami mai karantarwa kamar yadda kuka sani, ya zo ya wakilce mu ya mana godiya a madadin mu baki ɗaya, ga sanarwa kamar haka. Na farko, karatun da muke ranar Talata wannan masallaci, wannan Talatan za mu dawo insha Allah. Sannan a yau za mu fara karatun littafin Waja'atul Ashr a masallacin Nasrul Islam da ke santa nan cikin unguwa. Tsarin karatun zai ɗauki maza da mata kamar yadda kuka sani, an tanaji wuraren a haka. Insha Allah bayan magariba zuwa isha'i, tunda kun saba karatu a irin wannan yanayi. Sannan na biyu shine akwai jiya da malayi karatu wani yayi tambaya ina zai samu littafin Panadol maganin zunubai wanda malam ya taɓa yi. Kun san littafin, musamman ku mata, duk abin da malam ya faɗa nan na san zai ƙara faɗaitar da kusan littafin. To babu littafin kusan da yawa. Yanda ake samun su shine Malam Abdulrahman Bashir Adam na DITV gashi nan tare da mu. Idan aka samu wasu masu su ba da gudunmuwansu, shi suke samu. In aka ba su, sukan faɗi nawa ake buga shi. In an ba su sai su buga a bayan shi, sai su rubuta "Not for sale", ba na sayarwa ba ne, sai a raba mutane kyauta. Littafi ne ƙarami ta fuskan adadi, amma mai girma ta fuskan amfani. To da haka nan duk wanda suke da gudunmuwa da sha'awar su ga an yaɗa wannan alkhairi a matsayin nasu gudunmuwa da amfana al'umma, sai su tuntuɓi Malam Abdulrahman Bashir Adam. Shi kam ya fi fiye wata saukin samu dai inda a garin Kaduna ne. Sai kuma albishir da muke fata nan gaba insha Allah, fatawoyi da ake malam na tambayoyi a DITV din, da yawan mutane suna ta tambaya, shi ma su Malam Abdulrahman sun fara tattare shi a rubuce, ba da jimawa ban Allah da zai fito. Idan yanayi ya kama an samu masu tallafa musu, za su raba shi kyauta, na sani. In yanayi bai kama ba, to sai ku shirya ɗan abin da bai gaza katin wayan da kuka saba sawa a cikin wurin ku ba, na san ba zai wuce farashin haka ba, sai ku siya. Allah ya saka musu da alkhairi, ya sa a mizanin ayyukansu na ƙwarai. Wannan sanarwa ce da ɗaya daga cikin masu ɗaukan mana karatu a nan ya ce ga lambar su da WhatsApp da suke tura karatuka na majalisin malamai. Yanzu ni ba ni ke tura majalisin malamai ba, mutane sai su ta turo mun sako majalisin malamai. Malam a Muktar shine majalisin malamai, ka daga hannu mutane su san ka. Za a ƙyale nan huta haka. Yawwa. Duk mai neman majalisin malamai yanzu shi zai tuntuba. Mu hantsi ya kalli ludayi gaskiya. Sai kuma mace yar gata. Yawa, to sai majalisin mace yar gata, shi ma duka group ɗinsu ne za su iya sanya ku a ciki. Mu fi kyau sunna ne muke yi. Zan ba ku lamban wayar a ƙarshe ku yi tanaji don kada in faɗa wasu ba su rubuta ba. Sannan ya ce suna da adireshi kaɗai ake turawa, in kika tura wani abu sabanin wannan ba za a sake ba. Wannan sanarwa ta biyu, shi ma mai ɗaya daga cikin masu ɗaukan karatu ne, Allah ya saka mai da alkhairi, ya magance wasu daga cikin tambayoyin da kuka yi sosai. Na farkon su, wannan karatun ana gama shi yanzu a nan a waje za ki iya samun wannan karatu da aka gama. Sannan akwai memory card da ke ɗauke da tafsiran malamai kusan 30 na Ramadanan da ya wuce, ciki har da tafsirin shi malamin kansa da ya mana karatu yanzu. Duk wanda take so za ta iya samu a nan waje. Sannan ya zo da wasu CDs masu amfani. Na farkon su yana da alaka da tambayar mu ta ƙarshe yanzu da aka karanta. Malam ne da kanshi yayi, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, sunan shi gashi Sihiri da Hanyoyin Warware Shi. Kin ga wanda ce tambayan nan, wanda na san ta wakilci da yawan mu ne wurin yin tambayan nan, to ya kamata a mallaki wannan, sai a ji a natse abu matakan da malam ya ambata, da fatan dacewa. Sannan daga cikin CDs da za ku iya samu, wanda shine na ƙarshe, akwai fassarar littafin Hisnul Muslim. Shi ma wannan kun yana daga cikin karatukan da malam ya mana na farkon zuwa nan masu tasiri, wanda jama'a suka neme su ƙwarai da gaske. To duk mai son karatun littafin fassarar Hisnul Muslim, akwai shi, an zo da shi, za su iya samun wannan mai sai da ƙasar a waje domin su siya. Malam Hamis Yawo, ina ga gare ka, ka wakilce mu wurin yin godiya da jawabi na rufewa. Wato lambar an ya haƙuri wai ga lambar wayar 090 2125 5233. Zan maimaita, 090 2125 5233. Insha Allah ta'ala, kuma da ya zo godiya, muna fada da kwamitin masallaci da mai girman hakimi, don suna ba mu gudunmuwa fiye da duk aikin da ake tsammani a wurin karatuka da muke a wannan masallaci. Da kudan eh, to ai shine kwamitin da kuma.
Assalamu alaikum. Algawar malam, yau shine ƙarshen wato muhadarori guda Na?
Karo na bakwai. Karo na bakwai kenan.
A yau shine ƙarshen muhadarori guda huɗu da muka shirya a wannan zuwa na malam da ke zuwa a wannan gari na Kaduna. Kuma yau kusan shine shekara ta bakwai kenan ko? Kuma kowane shekara sau huɗu malam ke zuwa garin Kaduna. Yau cikin ikon Allah mun gama karatu na huɗu kenan, banda majalisin malamai. Da fatan Allah ya saka wa malam da alheri. Kuma tun daga kwamitin wannan masallaci da kuma sarkin wannan yanki, wato Badiko, Badiko ne ko? Kurmin Mashi ke, Kurmin Mashi. Da kuma masu ɗaukan hotuna, masu ɗaukan wato kyamara, masu kyamara ɗaukan wannan wato karatuttuka, da kuma dukkan wani suka taimaka wurin ainihin wato sa wannan karatu ya zama ya yi nasara. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. Haka nan kuma kwamitin wannan wato karatu, kwamitin shirye-shiryen Tsara yadda ake wato tafiyar da karatun malam a garin Kaduna, su ma ga sun duk members din suna nan a nan, muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Haka kuma dan uwan ma da ya dogon tafiya ya dawo ya samu halartar wannan karatu, wato Malam Shanono, kuma muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi dukkan mu gabaki ɗaya, da su malam wato Abdulkarim Abdulrahman, da ni kuma Hamisu Yawo, da shi Sheikh Umar Shehu Zaria, Allah ya saka mana gabaki ɗaya. To Malam Umar Zaria Azazzaki, Allah an ce to kace ba ka son shi Azazzaki ba a ba Zazzaki ne. To ya ce bai son kalma Azazzaki din saboda wani ya riga ya bata sunan gabaki ɗaya. Sunan ya riga ya lalace, wani mutum ya bata sunan gabaki ɗaya, saboda haka ainihin sa shi wato dan Zariya ne ba Azazzaki ba. Da fatan Allah ya saka mana da alheri baki ɗaya. Nan da mu tsaya sai mu kira wani mana addu'a. To mu yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Barik ala Muhammad wa ala ali Ibrahim. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Saka da alkhairi.